11 na jihar Tawa. Makasudin wannan kokowar da za a yi shine nuna ma irin yadda al'umma suke ta ɗauka yadda ɓangaren kokowa ya koma. Aka ga ya kamata a nuna ma al'umma cewa dukkan wata ɓara wadda ake ganin cewar ta kunno kai a cikin tafiyar kokowar gargajiya ta birnin Tawa, to tuni an ɗumke wannan baraka. Ganin iri yadda birnin Tawa ne zai karɓi karo na 46 na kokowar gargajiya wanda za a yi a nan to hilin kokowar gargajiya na Hamidin Maidari. A wannan Alhamis an shirya kokowa karan batta, 'yan kokowa 33 ne za su yi. Ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan kokowa, Abdulkadir Gayu, ya ƙara ma kafar gidan rediyo Rahama FM haske.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sunana Abdulkadir wanda an kai sani da suna Gayu. Insha Allah mun zama mun yi ɗan tsare-tsare a matsayina na president na organisateur na district ville ta Tawa. Shine mun ganin an dawo da kokowa, ya kamata matasan na jihohi mu kirai su, mu haɗa kawunan su a matsayinmu na matasa na masu shawa abin nan. Shine mun ka tsara ta, har ma lokaci gashi ya gabato. Ka san kana taka na Allah na tashi. Lalle mun kai sati muna ta shirye-shirye, saboda shirye kokowa kuɗi ke yin ta, kuma sai an samu makama. Shine mun ka gani ya kamata mu aza kofi, kuma insha Allah mun aza shi rad jeudi za ouverture, ran nan kuma za a fara kwambala. Mun kire jihohi, mun gama da league, mun kire gundumomi, ko ne da kaɗan kokowa guda uku, gunduma 11. Muna zaton hashin tabara za ta zo, kowace ta kaɗan kokowa uku. A yi tun maraicen juma'a yan an fara sai rakasuwa a yi final, maraicen Alhamis a yi final a rakasuwa.
Menene abin da aka aza matsayin shine za a iya kofi? Ya kuka tsara wannan tsarin na bada firi?
To, firi dai mun tsara moto kofi, na biyu mun mai nashi envelope, na uku mun mai na huɗu, kuma da duk ɗan kokowa da ya zo za mu ba shi alhakin zawate. Mun ɗauki ɗawainiyar su ta zawwa da kuma sannan za mu kula da abincinsu da masaukin nan su insha Allah.
Idan aka ce irin wannan abun ana magana tallafi ne, za a iya cewa kun samu wani tallafi ko ga karan kanku ne da kuka tsara abu?
To, mun tsara da karan kanmu. Yanzu cikin iya Allah mun samu 'yan kamfanin Ankwar. Insha Allah sun ɗauke mana motan da za mu badawa, sun ɗauke shi. Muna ta yi wurin magabata kuma su gwamna mun zo dai, su ma sun ɗauki iya abin da sun ce za su ɗauka zai shigo hannunmu. Amma yanzu maganar da muka yi da league, ita ma ta ce za ta ba mu ɗan gudun mota, amma shi dai wancan na league ma ta ba mu na gudun mota, amma shi dai wancan ya ɗauke mana moto, kuma mun haɗa mai tsare-tsaren zamu. Gobe za mu shiga tsari gadan-gadan, tunda kokowa ta wadda insha Allah za ta ɗauka da waniya da waya, kuma muna son mu yi ta ne da haɗin kai. Irin abubuwan da mun kashi shine muke son mu nuna ma jama'ar Tawa babu komi.